A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gashi mutane da ke magana, gashi rahama ce. Gashi rahama ce. In babu rahama gare ka, gashi ba yi gare ka kwata kwata. Kuma abin da za ku fahimta, mutane ba yanzu fili azali dama mutum in ana son a zalunce shi ko a mashi wulakanci ko a samu hanyar da za a samu damar shi a halaka shi ta hanyar sirri ko mene, ta hanyar gashi ake yi. Ku fahimta da kyau, ta hanyar gashin nan nan ne ake zo a zalunci mutum. Kuma abubuwan da ke da kwai, akwai cikin duniya akwai abubuwa guda abin da suka shahi guda uku. Wannan guda uku ɗin nan, in mutum ya kuskure maka su, to ba wanda ke da bakin magana in ba kai ba ciki. Farin fara, mutum ya bigi uwayenka. Duk wanda ya ɗauki hannu bigi uwayenka, to ba wanda ke da alfarman magana sai kai. Da mutumin da ya zo igiyogin iyalinka, duk wanda ya kuskure ma wannan magana, to ba wanda ke lalle magana sai kai. Na uku, wanda ya taɓa addininka. To duk mutum da ya taɓa addininka, nan ma ba wanda ke da hilin magana sai kai ke da hilin magana. Sai in ka lamunta da wani, ka zo ka sa yayin magana, ka ce ka yarda shi magana. To kun ji yadda wanga abubuwa ke. To don haka na kai ganewa, ni dangace ba ni jin magana kowa. Duk mutum da ka sani ba ni jin magana sai abin da na niyya shi ne. Wannan kuma dangance da wai gobara ke sun ka gina magana kan su, haka ne. Kuma da kuka gina yi magana kan dan maimai, kan Audu Duda, kan mai gari dan mai, kan gayya, kan ari, duk wanda kuka gina magana da wanga shege dan shege abubuwa da dan musira da ka gina magana kan shi, duk wanda kuka gina magana kan shi, haka nan ne. Dan haka nan mutane da ke ganin su zalunci suka riga suka sa gaba. Saboda menene? In mutum ya laifi, in aka ɗauki mataki gare shi, gobe ko an ce saki bai saki. To kurin ku dama ko mutane shegantaka a ƙyale ku, kuma da izinin Allah ba za a bari ba.